Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kamar kullum kuma muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda muke kawo muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin. Kamar kullum a yau muna tafa da zazzafan littafi mai suna Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Antin S&S, wanda idan ma sauraro kuna biye da mu za ku ji yadda littafin yake ɗauke da cakwakiya, badakala, soyayya tare da ban haushi da ban al'ajabi. Ku dai ku biyo mu. Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda aka kai Fatima asibitin ranga-ranga, har ma Malam da Aliyu suka samu likita a ofis ɗinsa. Bayan gama rubuce-rubuce da yayi, ya ɗago domin gaya musu sakamakon da suka gani. Ya ce da su ina mijin Fatima, domin akwai sharuɗan da suke gindayawa mijin duk wacce aka gano tana da ciki, cikin kuma ya zo da matsala. Yayin da ya ce wa Malam ina mijin nata, Malam ya kada baki ya ce wa likita ai ba ta da miji, shi mahaifinta ne, sai kuma wannan dan uwanta ne. Ya ce ya faɗi koma meye, su maharramanta ne. Yayin da likita kuwa kai tsaye sanar da su cewar Fatiman tana ɗauke da ciki. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ai malam ne miƙe tsaye da sauri ya dakatar da dakta yana mai faɗin, dakata likita, me kake son faɗa min ne? Kana nufin yata na ɗauke da ciki ko yaya? Dakta ya gyaɗa kai yana mai ƙara koro masa jawabi. Ƙwarai ma kuwa, cikin ma yana cikin haɗari domin yana bayan mahaifa, sannan a koyaushe za a iya rasa shi a dalilin magungunan da ta sha wanda bai dace ta sha su ba. Don haka Aliyu ne ya kasa likitan da sauri. Likita, yanzu ya za a yi ka taimaka ka bata maganin da za a cire cikin? Don Allah bata da aure ne, idan har aka bar shi za mu shiga mugun tashin hankali. Malam ya ɗora hannu a kai ya fashe da kuka yana faɗin, Allahumma ajirni fi musibati, wai yau ni ne zan yi jika shege. Aliyu ne ya janyo shi jikinsa yana mai toshe masa baki yana faɗin, ka yi haƙuri baba, ka yi shiru malam, kada ka ɗaga kowa ya ji, insha Allahu za a zubar da shi. Malam ya ce da Aliyu, bar ni in koka Aliyu, Fatima ta cuce mu, ba zan yarda a zub da shi ba domin zubar da cikin ya fi yin sa ɗimbin zunubi. Babu komai, dama Fatima ta shiri tozarta mu ne. Ya kalli likitan ya ce da shi, likita ba mu sallama mu fita, ba zan iya zaman asibitin nan ba, gara mu mayar ta gida kawai. Likitan ya gyaɗa kansa ya ce, to shikenan, ga magungunan nan na rubuta mata, kwa siya mata saboda kada ta shiga matsala, sannan kuma idan kun shirya zubarwa ma za ku iya dawowa a zubar da shi, wannan ba wata babbar matsala ba ce. Ya miƙa musu wani kati, Aliyu ya karɓa yayin da malam ya fice zuwa ɗakin da su Fatima suke, shi kuma Aliyu ya rufa masa baya, amma kai tsaye mota ya koma zaman jiran fitowarsu. Zaman jiran fitowarsu zai yi dan ba zai so Khalid ya gano komai ba. Malam na shiga ɗakin ya ce da mama su taso su koma gida, likita ya ba su sallama. Mama ta yi mamakin ganin yadda malam ya sauya lokaci guda, fuskarsa da alamun yana cikin tashin hankali, ga idansa ya kaɗa ya jazir da alamun ya sha kuka ne. Fatima kuwa na kwance tana jin jiki amma da sauƙi ba kamar yadda suka zo ba. Yanzu jirin ya lafa mata, sai ciwon cikin shi ma kaɗan kaɗan ba kamar ɗazun ba. Haka suka tattaro suka ɗungumo gida a mota, babu wanda ya ce uffa, don haka Khalid har ya sauke sa a ƙofar gidansu bai gano komai ba. Suna shiga cikin gidan malam ya kwallawa inna kira da kakkausar murya, ta fito da sauri tana amsawa. Ganin yanayin malam ɗin ya sauya, ya sanya jikinta yayi sanyi, ta san ba lafiya ba. Sai da ta zo inda suke a tsakar gidan ta je ta tsaya a kusa da su. Malam ya juya ga mama da take ƙoƙarin wucewa ɗaki da Fatiman ya tsayar da su. Malam da kakkausar murya ya ce da mama, ki tsaya ke da yar taki, ina so ku gaya min da wa take mu'amalar banza har ta samu ciki. Gaban Fatima ya faɗi, tuni ta wartsake ta dafa ƙirji tana kallon malam. Malam ya harzuka yana nuna Fatima, ki faɗa musu uban waye ya miki ciki na ce. Hawaye ta hau gogewa idanta a ƙasa, ta kasa furta koda kalma ɗaya. Yanzu me za ta ce wa iyayenta kenan? Ba za ta taɓa tona wa kawo asiri ba koda za a kashe ta ne. Haushi ya turnike Aliyu yayi kanta da duka, ya makure ta a bango yana kai mata duka. Faruku ne ya shigo shi da Mafus, suna ganin abin da yake faruwa hankalinsu ya tashi. Su ma malam ya rattaba musu abin da Fatiman ta yi, wani kukan kura suka yi, su ma suka fara dukanta ba ji ba gani. Su ukun duka suka rufar mata, kowanne yana tambayar.
Ta da kakkausar murya kan cewa waye yi mata cikin. Khadija da ta fito daga ɗaki kuka ta saka ta ɗora hannu aka tana zinduma ihu, ita kuma mama hannu ta ɗora a kanta tana faɗin, na shiga uku na lallace, ya Allah ka kawo mana ɗauki. Fatima waye miki wannan babbar cutar haka? Da ta ga Fatiman ta kai ƙasa suna dukanta ta ko ina sun ki saurarawa, ita ma ta ki faɗar wanda ya yi mata cikin. Tuni mamar ta yi kanta don ceto ta. Aiko wani duka da Aliyu ya kawo wa Fatiman sai a cikin mamar, tuni ta zube a ƙasa sumammiya. Ali ya yi kan maman yana kiran sunanta, shi kan Fatiman ya so ya wannan mahan gurɓa ba mama ba. A lokacin kuwa da mama ta kai ƙasa, a lokacin ne Muhammad ya shigo ƙasa idan sa ya kai a kai. Ai a guje yo kanta shi ma yana faɗin, wayyo uwata, ta shiga da ki mutu. Aliyu me ta yi maka haka zaka kashe ta da duka? Jikin Aliyu a mace ya ce da shi, wallahi ba da niyya na yi ba Mahmud. Mahmud ya janye ta ya sungume ta sai ɗakin ta, yana kai ta ya hau shafa mata ruwa sai da ta ɗau mintuna kana ta farfaɗo tare da jan ajiyar zuciya dan su ma ta yi dama. Ita kwa Khadija ƙoƙari ta yi ta shiga tsakiyar Mahfuz da Faruk tana kuka tana faɗin, dan Allah ku yi haƙuri kada ku kashe min yar uwa, dan Allah ba dan ni ba yaya ku yi haƙuri. Ganin ta rukurkume ta ta rufe ta duka da jikinta yasa suka ƙyale ta suka bar gurin ransa a mugun ɓaci. Kowanne zuciyarsa na ta farfasa. Khadijan ta janye ta da ƙyar ta yi ɗakin su da ita. Malam kuwa ɗaki ya koma yana goge hawaye, wai yau gidansa za a haifa masa shege. Ita kuwa inna tunda ta koma ɗakin ta ta haɗa kai da gwiwa take kukan zuci, ko tari bata yi ba sai goge hawaye tana wata irin nadama a zuciyarta. Mahfuz sai Safa da Marwa yake shi kaɗai a ɗaki yana cizon yatsa. Faɗi yake a ransa, me yasa Fatima za ta yi malam haka? Me yasa za ta zubar mana da mutunci? Akan me za ta biye wa sherin zuciya ta je ta yi cikin shege? Lalle sai sun yi da gaske akan ta dan ta faɗi kowa ya yi mata hakan, don wallahi ba za su bar shi ba. Ya sha alwashin sai sun maka shi a kotu. Lambar wayar babansa ya lalubo domin ya sanar masa abin da yake faruwa, dan ya san shi ma sai ya ji abin a ransa, tunda ya san Fatima yar gidansa ce, dole ya ɗauki mataki a kai shi ma. Sau biyu yana kira amma sai a ce masa wayar tana kashi. Faruku kuwa ƙofar gida ya koma ya haɗa kai da gwiwa ya shiga tunanin mafita, zuciyarsa zafi take masa. Gashi gobe za su koma sukul, babu wani dogon lokacin da za su tsaya yin bincike ba. In dai ba Fatiman ce ta ba su goyon baya ta faɗa musu wanda ya mata ciki a salin alin, ya san kuwa sai ta ji bugun da ya fi wanda suka yi mata a yanzu za ta iya faɗa. Ita ku Khadija a ɗakin su da ta shigar da Fatima, kwantar ta yi akan gado, ta je kicin ta ɗebo ruwan zafi a kofi, ta dawo da tsumma a hannunta, ta zo ta ringa gargasa mata jiki. Ta ɗau mintuna fin 10 a wajen gasa Fatiman jiki tana mata sannu, ta kawo Panadol domin ta sha. Fatiman ta tashi zaune ta karɓi ruwan da maganin ta sha tana godiya. Sai da ta sha ta ajiye kofin a ƙasa ta kalli Khadija ta ce mata, Khadija na gode da taimakon da kika yi min, kuma dan Allah ina neman yafiyarki da rufin asirinki akan ki taimaka min in bar gidan nan a yau. Zaro idanu Khadijan ta yi haɗe da tafi ƙirji ta ce, ki rufa min asiri anti Fatima, ya za a yi in bari ki bar gidan da hankali na? Dan Allah kada ki ma fara, wallahi ba hanya ce mai bullewa ba, ke dai dan Allah ki ba su amsar da suke buƙatar ji daga bakinki. Fatima ta ce mata, wallahi ko za a kashe ni ba zan taɓa furta sunan wanda ya yi cikin nan ba, saboda faɗarsa za ta iya janyo babban tashin hankali a cikin ahalin gidan nan. Khadija ta ce mata, to ai gara ki faɗa hakan shi zai kawo maslaha, tunda yanzu ma a tashin hankalin ake. Fatima cikin sanyin murya ta ce, wallahi na rantse da Allah ba zan faɗa ba, akwai abin da nake hange shi yasa gara ni nesanta da gidan nan shine mafita kawai. Da Khadija ta ga Fatiman ta dage sai ta ƙyale ta kawai. Shi ko Mahmud yana zaune a gefen mahaifiyarsa ya ɗora kanta akan cinyarsa yana mata firfita tare da yi mata sannu. Ita ko sai gumi take tana nishi sama sama, jikinta ya ɗauki zafi. Aliyu ne ya shigo ɗakin da magunguna ya miƙa Mahmud yana faɗin, ba ta wannan ta sha na ciwon ciki ne, tunda naji tana koka ciwon cikin, kemis na je na siyo mata. Mahmud ya yi mai kallon banza bai karɓi maganin ba sai bakar magana da ya watsa masa, me za ta yi da maganin ka alhalin ka so kashe ta? Shin laifin me ta yi da zaka kai mata wannan bugun a ciki? Ina son mahaifiyata, ba zan bari a zalunce ta a gidan nan na ƙyale ba. Maza ka bice na magungunan ka kafin miɓa ta ciya. Aliyu har zuka ya nuna shi, kai din banza ka gaya min mara daɗi, ban san hakan za ta kasance ba, shi yasa ma da na gani na yi mata hakan a rashin sani yasa na fita na je na kawo mata maganin, na nuna mata kulawa ta ne, to amma tunda ka ce hakan shikenan, amma ka riƙe a ranka uwarka ita ce silar rushewar tarbiyyar kanwata, wallahi ita zamu dora ko an ki ko an so, don haka Allah sai ya saka wa inna. Yana gama faɗin hakan ya fice. Muhammadu ya ji haushin kalamin na Aliyu da sauri ya zame kan mama a cinyarsa yana niyyar tashi dan ya bi Aliyun waje su je a yi ta a can. Tuni mama da ke jinsu ta yi saurin kamo hannunsa tare da girgiza kanta, alamar umarni ta bashi na kada ya fita. Ya dawo kuwa ya zauna zuciyarsa na masa zafi, haka kowa na gidan ya wuni da bacin rai, babu wanda bai yi hawaye ba. Mahfuz ya ji ya ƙara tsanar Fatima a ransa, dama tasu bata jiku ba, sai gashi a yau Ya ji ya ƙara tsanarta tunda ita ce ta zamo sillar rushewar farin cikin ahalin gidan. Dan dai bacci barawo ne, basu rintsa da wuri ba kaf ɗinsu. Khadija ce ma ta yi bacci da wuri saboda ta san ta saba tashin nafilfili cikin dare, idan ta yi jinkirin bacci da wuri makara take. Aiko Fatiman na ganin Khadijan ta fice daga ɗakin nasu ta nufi toilet, tuni ta tashi zaune, dama fakare ta yi. Dama tun dare ta haɗa kayanta kala biyar a wata leda, ta saka duk abin da take buƙata, ta yi sadaf sadaf ta yi zaure don guduwa. Hatta wayarta tana soke a jikinta, hijabi ta sanya saboda ta ɓoye kayan a sirri. Da ta zo zaure ma bata sha wahalar buɗe gidan ba. A sanda a hankali ta zara sakatar ta fice tare da janyo gidan a hankali. Zakara ya bata sa'a ta ranta a nakare. Kowaigen gidan bata yi ba, ta ringa sauri sauri don ƙoƙarin ta ga ta yi nisa da gidan. A lokacin ƙarfe 3 na dare, baka jin motsin komai a unguwar, tsit, ko haushin kare babu. Tafiya Fatima take ba ji ba gani, sai da ta yi tafiya ta fin awa guda kana ta tsaya a gindin wata bishiya ta ajiye kayanta, ta zauna tana nishin gajiya, ga bacci da ke ɗaukar ta, idan ta har nauyi yayi mata, gajiri na ɗibar ta. Taki ko baccin yayi awon gaba da ita. Sanyin asuba ne ya tashe ta, ta ga gari ya fara washewa har an yi sallar asuba. Ta yi miƙa tare da yin tagumi, ta hau tunanin gida da halin da iyayenta za su shiga. A ranta ta ce, "Allah sarki mama, na san sai ta fi kowa shiga wani hali, tunda tun ba a je ko ina ba ita ake zargin akan tana ɗaurin gindi. Aiko dai da a ce in ga bakin ciki ko in zauna mugayancin su illata ni, kara na bar musu gidan." Ta yi tsaki tare da miƙewa don barin gurin. Riga da siket ne na atamfa a jikinta, sai hijabi iya gwiwa da ta saka, silifas ne a kafarta, don tafiyar ma ba ta shiri bace balle a yi gayu. In dai ka ganta a wannan halin sai ka zaci mai neman vacancy ce ba Fatima Karansi ba da take da inkiyar. Kamal ɗinta ne ya faɗo mata a rai, don haka kai tsaye gidansu ta nufa, da yake ya taɓa nuna mata gidan nasu. Tana zuwa kuwa ta hange shi zai shiga gidan, ya dawo daga masallaci, ya tura gate kenan zai shiga, ya ji ana ƙwalla masa kira. Ya juyo da sauri don ganin wace ce mai murya irin ta masoyiyarsa haka take ambatansa. Sai ganin Fatiman yayi ta nufo shi da saurinta tana fara'a. Ya ja ya tsaya cak yana kallonta da mamakinsa, ganin ta ɗauke da kullun kaya a hannu. Ta ƙara so gare shi tana faɗin, "Kamal, ne ce fa Fatima." Ya ce da ita, "Na gane ki ai, me yake faruwa da ki a irin wannan lokaci kika fito daga gidanku?" Ta canza fuska ta ce, "Kamal, ina cikin wani hali, yan gidanmu sun tsane ni, suna neman kashe ni akan laifin da ban ji ba ban gani ba." A kiɗima ya tambaye ta da cewar, "Kamar yaya? Gaya min me kika yi musu?" Ta ce da shi, "Kamar labarin mai tsaho ne, kai ni cikin gidanku ɗakin ka na fake, zan gaya maka komai a yau, amma sai ka yi min alkawarin ba za ka guje ni ba, dan ba zan koma gare su ba har abada." Ya ce da ita, "Ina son ki Fatima, ba zan guje ki ba, sai dai ba zan iya shigar da ke cikin gidanmu ba. Dad ɗina yana gari, faɗa ne da shi, sai dai mu je na kai ki gidan da muka saba zuwa na abokina." Ta ce da shi, "To mu je can din ma, hakan yayi, ni da ma so nake na nesanta da gidanmu." Ya ce da ita, "To tsaya nan na fito da mota mu je na kai ki can din." Tana tsaye ya shige cikin gidan ya fito da motarsa ta shige, suka nufi gidan abokinsa Jabir. Sun yi sa'a Jabir yana nan kuma shiri yake yi zai tafi school, suna da test, shi yasa zai fita da sassafen. Et malamin zai shiga, kuma school din da nisa da gidan nasu, FCE ce, ba abin hawa a hannun salifan ɗinsa na gurin gyara. Tunda Fatima ta gaida Jabir ta takure a guri guda a kusurwar ɗakin har Jabir ɗin ya gama shiri ya fita. Bayan ya wurgo wa Kamal mukullin ɗakin ya fice abinsa. Dama shi ya kama hayar gidan, ba kowa a cikin gidan, iyayensa na Katsina, daga can ya zo. Jabir na fita Kamal ya matso gare ta ya ce, "Ba ni labari, me ya faru da ke Fatima?" Ta gyara zama ta yi raura da idanu, hawaye na shirin zubo mata. Ya janyo ta jikinsa yana ɗan jijjiga ta alamun rarrashi kamar wata ƙaramar yarinya. Ta buɗe baki a hankali ta ce da shi, "Kamal, ibtila'i ne ya faru da ni, wai likita ya ce ina da ciki, shine fa yayi na suka yi min dukan tsiya jiya kamar ba na yi rai ba. Malam ya yi fushi da ni, gashi kan yan gidanmu ya rarrabu duk a dalili na. Na shiga uku, ka taimaka ka tallafa min in ji daɗin rayuwa, ka aure ni mu bar garin." Kamal ya dafa kansa yana kallon ta yana mamakin ta. Sai da ya ɗau mintuna mai tsawo kana ya ce da ita, "Ke ku Fatima, ya aka kika bari kika yi ciki? A wani dalilin kika aminta da wani na, alhalin ni ban taɓa ɗanɗanar ki ba? Ina sane nake tsayawa iya romance da ke saboda san ki, ina kuma son na aure ki domin kaucewa tsautsayi irin haka. Yanzu kin ga ba damar mu ya aure har sai kin haihu fa." Da sauri ta ce da shi, "Ni in dai zaka aure ni wallahi kawai mu zub da cikin nan, ba zan iya barin sa ba. Ban ga amfanin haihuwarsa ba a duniyar nan mai cike da tarin takaici, saboda ban tanadi abin da zan ce da shi ba, domin zuwansa duniya babban tashin hankali ne, kuma babban yaƙi za a yi a danginmu, saboda na san ko da ban faɗa musu wanda ya yi shi ba, Allah zai iya ikon sai ya bayyana kamanninsa da wanda ya yi shi, Ko kuma Allah ya buɗi bakin wanda ya tona asirin a watan wata rana idan yana ganin sa. Ni kuma ina gujewa malam abin kunya da terere, shi kuma ina guje masa jin kunyar duniya. Dakata Fatima, ban gane wannan kalamin naki ba, faɗa min wai waye miki cikin nema. Fatima ta ce, dan Allah ka rufan asiri ka ɓoye min wannan abin a ranka, kada ka bari kowa ya ji. Wallahi kawuna ne yayi min, kanin mahaifina, amma wallahi ba a san raina ba, dole yayi min har tsautsayin ya afku. Kamal ya dafa kai yana kiran sunan Allah domin ya ji abin bambara kwai, bai taba zata ba. Ta ce da shi, Kamal ka taimaka min mu je a zub da cikin nan mu yi aure, in ba haka ba zan shiga duniya. Kamal ya hau girgiza kai yana faɗin, babu inda zaki je, muna tare Fatima, amma ki sani ba zan guje ki ba, ba kuma zan biye miki mu yi kisan kai ba, ba za mu zubar ba. In har kina so na dole ki bar cikin, gara ki haihu sai mu kai shi gidan marayu, kamar hakan zai fi domin samun albarka a auren mu. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, na ji zan bar shi, na amince kuma na gode da kyakkyawar shawarar ka masoyina, amma a ina zan zauna a nan ɗakin har zuwa haihuwar? Ya girgiza kai ya ce, ya zan barki a ɗakin namiji? Haba Fatima, ina fa son ki, ina kishin ki wallahi. Gara kawai idan ya zo ya buɗe miki wancan ɗakin na cikin gidan da yake a rufe, ki koma ciki, zan saka miki katifa da kafet da kuma kayan abinci da abin bukatu. Ta yi murmushi ta ce, na gode Kamal, tabbas na yarda kana so na, Allah ya bar mu tare, amin. Sai dai ina so in gindaya miki sharuɗa. Ta ce da shi da sauri, ina jin ka masoyina, ko me zan bi zan kuma yi domin cika umarninka. Ya ce da ita, that good, ina so ki yi kafa kafa da Jabir, kada ki yarda ki shige masa, yana da son mata, sannan bana son tarayya da ƙawayenki su Laila da Juwairiya, saboda tarin ƙawaye zai iya kawo mana illa a zamantakewar mu da za mu yi ta yanzu da ta aure, kuma in har suka san inda kike kamar an sani ne a gidanku. Ta hau gida kai ta ce, kada ka ji komai, an gama. Ta hau goge lambar ƙawayen nata ma a waya. Ya ce da ita, sabon layi zan kawo miki saboda ko kin goge ai su suna da taki, don haka ki kashe ta ma zan dawo an jima in kawo miki komai na bukatu, sai in taho miki da wani MTN din. Bai tafi ba sai da ya fita ya nemo mata abin karin kumallo. Tun a ranar Fatima ta fara rabuwa da bakin cikin da take ciki, Kamal ya fara mantar da ita takaicin da ta kunso na gidansu. Da yamma da ya dawo yana tare da ita Jabir ya dawo. Jabir ya yi mamakin da ya dawo ya tarar da ita, ya yi tsammanin mata tafi. To sai kuma Kamal din ya bashi labarin komai akan ta, amma ba duka labarin ta ya baiwa Jabir din ba. Ya kuma buƙaci da ya bashi makullin ɗakin cikin gidan da yake can ƙarshen lungun. Dama ɗakuna uku ne a gidan, sai kicin da toilet. Jabir ya bashi ki har da tsintsiya, ya ce ya share mata. Sai da Kamal ya share ɗakin tsaf, ya share yanar saman silin ɗin, sannan ya shimfiɗa mata kafet da ya zo da shi, ya feshe ɗakin da air freshener. Da yake ya ɗauko mata akwati a cikin akwatunan sai ya juya kayanta a ciki ya kai ɗakin. Da ta zo ɗakin ta gan shi fes, sai ta ji daɗi, ta hau masa godiya. Ya ce da ita, zan kawo katifar anjima, na sa wani aboki na ya kawo, yana aiki a gidan katifa, ya san gidan nan, zai kawo anjima, idan ma bana nan ya zo ki karɓa kawai. Ya saka mata labulaye wanda ya taho mata da su daga gidansa, har da zanin gado da bargo. Ita dai tana gefe tana kallon sa, tana jin ƙaunarsa na ƙara shigarta. Tabbas idan kai dace da mai son ka tsakani da Allah ka haye, sai godiya kawai. Sai dare ya tafi, a lokacin ma an kawo katifar, ya shigo da ita ɗakin sa ya shimfiɗa mata bed sheet ɗin ɗaki, yayi fes gwanin sha'awa dai. Ya ɗauke ta suka fita shopping, sai da ya lodo mata kayan abinci, babu abin da za ta nema ta rasa, sannan ya bata kuɗi ta ajiye a gun ko za ta buƙaci wani abu a gaba. A can gidan malam kuwa da safe malam ya kira kowa akan maganar Fatiman dai, duka suka tari iya mazan, wanda malam ya tsare su da tambaya shin ko suna da masaniyar wani saurayi da yake zuwa gurin Fatiman ko da a ɓoye ne. Duka suka ce a'a, ba su taɓa ganin ta da kowa ba. Mahmud ne ya ce, eh to ni na taɓa ganin ta da wani yaro kamar ɗan gidan Alhaji Sabo Naira na can unguwar Gamawa, amma fa da daɗewa tun kafin su yi kandi ne. Aliyu ya harzuko masa, to ai wannan munafurci ne kenan, ka munafurce mu, ashe ka san tana tsayawa da wani amma baka taɓa faɗa ba, kai ma ka bi sahun mahaifiyarka na zuba wa 'yar uwar mu ido babu kwaɓa balle faɗa. Gaskiya na gaji da wannan cin amanar da ake yi mana, wannan ba ƙauna bace. Ya isa Aliyu. Malam ya ɗaga wa Aliyu hannu alamun dakatarwa. Mahmud harara yake doka wa Aliyu kawai domin haushinsa dama yake ji. Malam ya ce da Aliyu, ban ji daɗin lafazin ka ba Haidara, bai kamata waɗannan munanan kalaman su fito a bakin ka ba. Mahmud faɗan uwanka ne, haka ita ma Fatima yar uwarsa ce, ba zai kita ya so Khadija da suke ciki ɗaya ba. Abinda zai yi wa Khadija na faɗan tarbiyya dole shi ma zai yi wa Fatima. Ban taɓa ganin bambanci a gidan nan ba, don haka a gyara, kada in ƙara ganin wani abu ya bullo, in ba haka ba zan shiga damuwa. Malam ya kalli Mahmud ya ce, kai me yasa a lokacin baka ɗauki mataki ba, ba kuma ka gaya min ba? Mahmud ya muskuta kana ya ce, a lokacin da na ganta a tare da shi a hanyar su ta dawowa daga makaranta ne, na yi mata faɗa cikin nasiha, sai ta ce ba su daɗe ba fa kuma shi yake tare ta a hanya. Na taɓa yi masa tsakani da ita, kuma tun daga nan na ringa saka musu ido, sai na ga ban sake ganin su a taron ba. Daga nan ma na saka Khadija ta ringa gane min a lokacin na yi hakan nema saboda idan na kama ta da laifi na gaya maka, saboda ni ba ta ganin girma na, ta raina ni saboda tsiran mu ba yawa.
Sannan na bata fuska ina wasa da ita, gashi jinin mu ya haɗu da ita, amma ka yi haƙuri idan hakan da na yi laifi ne malam. Malam ya hau girgiza kai ya ce, ai ka fita Mahmud, tunda ka yi ƙoƙarin tsawatar mata, amma ina tunanin anya ba yaron ne ma kenan ya hilace ta yi mata cikin ba. Dukkansu suka yi amanna da zancen malam ɗin, kowannen su ya yarda Kamal ɗin ne ya yi cikin. Aliyu har su kowa haka Faruk suka ce za su je har gidan Kamal ɗin, sun san shi, za su kai shi ga hukuma in ya so a ɗauki mataki a kai. Malam ya ce, a'a, ku fara tsayawa a ji ta bakinta tukunna. Mahmud ya ce, malam ka yi haƙuri a yi hakan kawai, tunda an yi mata dole ta ki faɗa, ba na jin in za ta faɗa a gaba, kawai ka bar mu mu je mu same shi mu dukan, ganin mu hudun zai iya tsorata shi ma. Malam bayan da zai yi take yi na'am da batun Mahfuz, tunda yana da su ya san komai zai iya zuwar masa cikin sauƙi. Haka kuwa aka yi, lokacin suka miƙe suka fice a hasale don zuwa gidan su Kamal ɗin, ko iyayensu mata ba su sanarwa ba. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu tsaya ta cikin littafin Girma Ya Faɗi na Nabilan Love Hunting S&S. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da zazzafar tashar nan mai farin jini, wato Hausa Top TV. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, wato comment, sai ku ajiye ta wannan shafin.